Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo kashi na uku na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai da Maryam ta kammala sannan ta fito waje gaban rijiya ta tsaya ta wanke hannunta, sannan ta janyo hijabi a igiyar tsakar gida tana cewa, "Nuriya, mu je." Sallama suka yi suka fita. Allah ya sa ma babu kowa a ƙofar gidan nasu. Sai yan tsirarin almajirai haka suka jera suna tafa suna hirar su. Maryam ce ke cewa Nuriya, "Ni fa wallahi Nuriya ina son ci gaba da karatu. Amma siyaya sun ce aure zan yi kamar siyaya Sauda." Ta bai baki Nuriya ta saboda ta san dama ba a rasa yar gulma cikin ɗaki ba. Duk da kowa fuska 'ya'yan yayin nata ba sa nuna mata wata manufa, amma dai ta san 'yan ɗaki guda ai ba sa rasa wata 'yar magana a junansu. Ta nan dubi Maryam kai kai ta ce mata, "Ke ni ma fa ina son karatun nan. Ko da kuwa ga inna ta dage akan malam ya bar ni, ni ke saka mata kuka a ɗaki, ba wai iyayen nake son ne karatun ba. Ni ma ina da ra'ayi domin kina kallo ni kaɗai ce yar inna mace sai ya jido. To kin san matan yanzu ba cika ƙaunar dangin miji suka yi ba, ni ɗin da ya ce nake fatan na zame wa inna ɗaya tamkar da goma da izinin Allah." Dariya Maryam ce tana kallon yadda Nuriya take magana a nitse kuma da iyakacin gaskiyarta. "Haka ne, ban ga laifinki ba, shi ma malam dan dai kawai baya son karatun 'ya'ya mata ne. A gabansa ya taso da ɗabi'ar mutanen da, amma wallahi ko 'ya'yan gidan malam na zaure yanzu karatu suke." Dariya Nuriya ce tare da cewa, "Ai Maryam, babu babban mazigi kamar Baba Usman. Wallahi komai ma shi yake ja malam ya zo ya ta faɗa." Zara idanuwa Maryam ta jin Nuriya na ƙoƙarin gayawa ganin mahaifinsu magana. Sannan ta ce, "Kul Nuriya, kar idan sani fa ya gifta mu shiga uku." Tsaki Nuriya ta cikin halin koyon kula ta ce, "To a jima na dama ni kurata ta jima da yin kuka. Kurata ta jima da yin kuka tun akan makaranta muka fito na fito, domin wallahi na gano hasada ce shaƙi a zuciyar Baba Usman. Shi yasa baya son ya ga motsa dan kar mu ci gaba. Shi kuma malam mai danwa baya gane komai." Dariya Maryam ce tana tuna dramar da aka yi da Nuriya da Baba Usman akan ci gaba da makarantar ta. Sai da Nuriya ta kusan yi masa rashin kunya sannan ya fita daga sabgarta. Nuriya ce ta katse dariyar Maryam lokacin har sun shigo layin Goburawa. Tana mai cewa, "Ni ai na gama fahimtar ma shi yake zuga siya da kaina. Gashi nan kullum a rumfa yana karatu kamar na Allah bayan gulma ce falaran shi. Shi me yasa ya bar sukari mata ke zuwa makaranta? Duk da ya ce wa malam su ma miji ne ban samu da wuri ba. Wallahi ba wani nan korar mazan suke. Ai mun ji komai. Sai mu zai ta haɗawa da mahaifinmu har yana ƙoƙarin yi mana baki. Ji ba siya Sauda duk da tuni suna aiki yanzu, amma haka aka yi musu aure da kartin garajen malam da har yau ko shi bai bar kafafuwansu ba." A wannan karin Maryam dariya take har tana kifa saboda yadda Nuriya ke zaro magana da iyakacin gaskiyarta. Cikin layin gidan Gobura suka shiga, ga anguwar ba wuta, ga wajen duk karnuka ne a zagaye suna ta haushi. Ganin su Nuriya sa karnukan sake daga baki suna haushi, nan da nan Maryam ta ɗauke dariyar tata. Ta gankame Nuriya tana karantuwa da ta zo bakinta. Dariya Nuriya ta saki dan ita ko kaɗan karnukan ba sa ba ta tsoro. Ita fa a duniya ba komai ke saurin firgita ta ba, shi yasa yaji da ke ce mata mai zuciyar yan daba. "Dama kin saka bakar riga, ai dole kare ya ta bin mu, dole karnuka su riƙa bin mu suna haushi, aikin banza," cewar Maryam. Ita kam Nuriya dariya take har tana kwarewa. To fa ga dara ga dare yayi, sun zo tsakiyar layin. Ba kowa, layin tsirga duhu, ga kuma garin babu wuta, suka tsaya suna duru-duru. Kusan minti 10 suka tsaya har suna tunanin juya don Maryam ta so mita. Ita kuma Nuriya ga zuciyar ya ba ta son mita. Kamar daga wasa sai ga wani yaro ya zo gifta. Nuriya ta saurin tare shi tare da cewa, "Dan Allah bawan Allah, tambaya nake." Yaron yana dan duba dube ce mata, "Allah ya sa na sani." Sai da ta yi jim sannan ta ce, "Ko ka san gidan su Zaki?" Tun kafin ta rufe bakinta yaron ya zaro ido haɗi da cewa, "Ta ba ruwa na." Kafin Nuriya ta magana yaron ya ruga a guje hanyar can ya bar sa a tsaye baki a sake. Mamaki ne ya cika su Nuriya, haka suka ƙara tara wani dan matashi wanda tun kafin Nuriya ta mai da numfashinta matashin ya arta na kare. To fa Maryam ce ta zaro ido tana cewa Nuriya ko dai su koma gida ne. Dan tsaki Nuriya ta tare da cewa ne wa matar alƙawari, wallahi ta bani tausayi. Kila ba su gane tambayar ta ba, amma bari mu ga wancan mai mashin din ya karaso. Ta faɗa tana kallon wani mai mashin da ya zo giftawa. Aikan mai karaso wajen su wannan karan Maryam ce ta ce masa, na Allah malam, ko ka san gidan su Zaki a nan layin? Wata zabura ya kan mashin din tare da ɗan zaro idanuwa waje ya ce, ke kuwa 'yan mata batan hanya kuka yi da kuke neman gidan su maza? An haɗe Nuriya ta tare da cewa kaga idan ba za ka nuna mana ba ka yi tafiyar ka, Allah zai kawo wani, ba ma son tsurku. Dariya ya sannan ya ce wasu 'yan mata ku taka a hankali, domin Zaki mata ba sa gaban shi, namiji kenan. Sa maza, sa maza kuka, Zaki uban maza, ka buga maza, maza sun barka, uban daba, uban 'yan nanaye, uban rikita rikita, a tsabibin mutum abokin aljan. Ya faɗa yana mai ɗaga hannuwan shi kamar ɗan daba. Ta mai baki Nuriya ta ita ko Maryam jikinta ne ya haurawa, domin wannan kirari kam bai kama da na mutanen kirki ba. Malam, shi ɗin dan daba ne ko kuwa rikakken ɗan fashi ne? Naji kana mai wannan bambadancin haka sai ka ce wani sarki. Cewar Nuriya tana wani haɗe rai. Mutumin ne ya ce mata 'yan mata Zaki sarki ne a fadarsa, domin rikakken ɗan daba ne. A kaf eriyan nan babu kamar shi. Hatsabibin mutum ne da musaki sabo. Ai idan zaki tara mutum da 100 domin su nuna miki, idan kika tare mutum 100 domin su nuna miki dan su Zaki, wallahi guduwa za su yi domin ya shahara. Bai karasa ba dirin wata bakar mota ya sa duk suka juya, musamman Nuri da hasken motar ya haske mata idanuwa. Tafukan hannayen ta sa ta kare hasken motar da ya haske mata idanuwanta, gabaki ɗaya ranta ya gama ɓaci. Wani irin takaici ke nausa ranta take ayyana duk ma wanda ke cikin motar nan ba ƙaramin ɗan renin hankali ba ne. Ranta ne kai ƙololuwar ɓaci matuƙa. A rizike ta nufi gaban motar har tana tuntuɓe, burinta ta kawo da ke ciki ta jami'a Allah ya isa na haske mata idanuwa da yi. Nan ta bar Maryam tsaye da wannan mutumin da suke tambaya, duk sun zuba mata idanuwa suna kallon ikon Allah. Bakar mota ce kira Prado, gabaki ɗaya wundar ta tinted ne, wanda babu yanda za ka yi ka gana ciki sai dai shi ya ganka. Ta ja ta tsaya gaban motar tare da riƙe gugunta da hannayenta, kiris take jira ta fashe. Rikici farranta zuciyarta har wani zafi take mata. Kusan minti 10 ta ɗauka a tsaye, har lokacin wanda suke cikin motar ba su buɗe ƙofar ba. Sai can bayan tsawon lokaci aka buɗe murfin motar, wani matashin saurayi ne baki, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka da kanka saboda yadda idanuwansa suke jajaye. Gasa rikici babu kyan gani, kansa yayi wata irin kalba irin ta 'yan duniya. Da gudu ya zaga ɗaya barin ya buɗe shi, kafin na ɗayan barin ya fito ma mazaunin direba ya fito. Wannan kam wani gajeren saurayi ne siriri baki yana ta zukar tabar sigari. Kau da kai Nuru ta yi saboda a duniya abin idan da abin da ta fi tsana shine warin sigari. Amma duk da haka bata sake ba, ta tsira waje da idanuwa jira take ta kaddamar da abin da ke ranta. Maza biyun ne tsaye a gaban motar, wannan siririn na bawa wannan mai kalaba sigarin hannun shi yana zuƙa. Nan ta karasa gaban ta dago manyan idanuwanta ta kalle su, sannan ta saka hannu ɗaya ta toshe hancinta saboda warin tabar da ya taso mata. Ji take yi kamar amai zai zo mata. Sai da ta haɗiye yawun azaba sannan ta kuma kallon su ɗaya bayan ɗaya ta ja tsaki. Da alama ma ban san da wanzuwarta ba saboda harkar gaban su kaɗai suke yi. Sai sauka amon muryarta kaɗai da ya saka su suka jiyo tare da zuba mata jirkitattun idanuwansu. Kowane irin mahaukata ne, ba ku san tsari da dokar tuƙi ba, dan ba ku da hankali kun lalata rayuwarku da shaye-shaye, ba kwa ganin gaban ku shine za ku haske idanuwa kamar layin dan kuwa ka yi shi. Wata zabura ɗayan ya tare da juyawa yana kallon budurwar da ke gaya musu waɗannan bakaken maganganun. Da sauri ya duba dube, sai dai da alamu abin da yake duba din bai samu ba. Shige da rashin imani ya kan Nuriya wadda nufotin da ya sa jikinta ya ɗauki rawa saboda an gotsa gwarar rashin imani da ta yi a cikin ƙwayoyin idon nasa. Barin da ita mankas yau za ta san ta shigo hannun mahaukata don uban babarta. Wannan bakin mai kalaba a kan shi yake faɗa wa siririn. Da sauri ya zaro wata zabgegiyar zabira sai sheki take ya ɗaga ta yi kan Nuriya da ita, wanda ganin zabgegiyar wukar ya sa ta dagewa ta tsala ihu tana wayyo inna, ajali ya kanu wajen yan daba.
Ganga ganga yayo kanta da wukar yana ƙoƙarin ɗora ta akan dokin wuyan Nuriya. Sai ji yayi an karɓe ta daga hannun shi. Kafin Nuriya ta ware idanuwanta da take kulle, ta saukar zafafan maruka har guda uku a saman fuskar saurayin. Jikinta ne ya ɗauki rawa lokacin da ta buɗe idanuwanta ta sauke sa kan shi. Wani ingarman matashin namiji wanda a zahiri zai kai shekaru 30 a duniya. Dogo ne karkar fafari tas da shi, idanuwansa sanye da bakin gilas. Labbansa baƙaƙi ne saboda busa hayaki. Sai uwar kasun bara ta cika mishi fuska. Da sauri wanda aka kira da Mankas ɗazu ya zube a ƙasa yana furta, "Sai oga, Allah ya wuci zuciyar maza, Allah ya wuci zuciyar sarki zaki." Shi ma wanda ya ƙoƙarin yankan Nuriya a wuya da sauri ya dafe kuncinsa da ogan nasu ya mara tare da zubewa yana faman doka mishi kirari. "Ashe baka da hankali kaura, mace za ka yanka, mace ma ƙaramar yarinya mara cikakkiyar wayewa. To idan kai fada da mace ka ce ka yi da me?" Sauka aman muryar matashin da ya mara kaura ke tashi a cikin nutsuwa yake furta magana da alamu baya son yawan hayaniya, bare magana mai tsauri. Babu abin da suke sai baban bashi haƙuri wanda bai kuma bi ta kansu ba. Ya nufi gaban Nuriya wadda take ta faman gurshin kan kuka. Jikinta ya ɗauki wata irin rawa tamkar mazari. Tunda take rashin kunya wato bata taba ganin waɗanda suka fita ba sai yau. Wato da ba dan wancan balaraban ɗan daban ba da take tunanin ko ogansu ne, da tuni ya kashe ta ko yi mata illa. Yana matsowa gabanta tana ja da baba tare ta ɗago idanuwanta waɗanda suke kulla ba. Shi ko mamakin ƙarfin halin yarinya yake, shi yasa yake son ya ga yar gidan waye har da za ta dubi idanuwansu Mankas da ke sanya maza gudu ta musu waɗancan kalaman na ɗazu waɗanda babu abin da kunnen shi bai ji ba, domin yana kallon ta ta cikin bakin gilas ɗin motar. Ita kuwa a zuciyarta addu'a take akan Allah ya tsare mata mutuncinta domin layin babu wuta. Hakanan babu jama'a, duk da ba ta zaton dare ya yi sosai, amma saboda hatsarin layin shi yasa babu ko mutum ɗaya. Hatta Maryam da wannan mutumin sun gudu sun bar ta. Dama rashin kunya ai ba ta da rana, yau gashi ta zo inda aka fita. Ba ita ta buɗe idanuwanta ba sai da ta ji hannayenta sun dafa mata wani bakin gate wanda ta rabe a jikinsa. Ba ta da zaɓi ba ce tura gate ɗin ciki ta shiga, tana tunanin ta samu matsira daga bin wannan basamudan balaraban ɗan daban da yake faman yi mata. Sai dai numfashinta ne ya tsaya lokacin da daga ya biyo ta cikin wadataccen tsakar gidan mai cike da tarin fulawoyi na burgewa. Bata sanya wajen ƙara sautin kukanta ba, tana furta, "Wayo nata, shikenan kashe ni za ka yi. Na fa shigo gidan mutane, shari'a kuma ta hana namiji bin mace gidan mutane. Lalle ka shahara da har ka iya taka shari'a." Murmushin da ya jima da barin fuskar shi ya dan saki yana ayyana lalle wannan yarinya ba ta san waye shi ba. To ai su ne shari'a, bare wannan gidan bai da hijabi da cikinsa. Kukan Nuriya da tunaninta sun tsaya daidai sanda ta ji muryar mace mai kama da ta matar da ta zo yi wa allura. Tana cewa, "Asadillah, zakin Allah, kai da waye ne a tsakar gidan nan?" A daidai wannan lokacin kuma aka kawo wutar NEPA, haske ya gauraye gidan. Idanuwan Nuriya ne suka sarke da nashi wanda ya sanya hannuwan shi ya zare bakin gilas ɗin da ke manna a idanuwan shi. A tsorace take duban shi tun daga saman shi har kafafuwan shi. Dogo ne sosai domin za a iya kiran shi da irgaman namiji mai kauri da tsayi. Fari ne tas, duk da yanayin busa hayaki ya sa shi duhu. Yana da manyan daradaran idanuwa masu kama da na mai jin bacci. Girar shi cunkus take da gashi wanda har ya kusan haɗewa da labban shi. Baƙaƙe domin sun yi duhu matuƙa inda ya saje. Wanda saje wanda ya haɗe da kasun baya cunkus da alamun ra'ayi ne barin saje da gemu ba tare da ya rage gashin wajen ba. Daga saman kanshi wani irin murɗewa gashin nan yayi mai kama da makaroni. Duk gashin yayi tsaye a saman kan nashi da alamun ana kashewa kan kuɗi. Sai dai tsagwaron iskanci ya sa yayi wani murɗewa. Ya koma kamar makaroni. Ajiyar zuciya Nuriya ta sauƙi, a hankali take jan kafafuwanta waɗanda suka gaza ɗaukar ta, domin har wannan lokacin tsoro ne cunkushe a cikin ranta. Sannan a hankali ta nufi wajen matar wadda hasken nefar ya bata zahirin cewa matar ɗazu ce babar tagwayen nan. A hankali ta raba ta bayan ta tare da dafa kafaɗinta, cikin rawar murya mara sauti take ce mata, "Mama, ke ma kina ganin shi ya biyo ni gidanki zai kai musu ne su kashe ni. Dama wurinki na zo na yi miki allura." Nuriya ta faɗi magana cikin tsoro da ya bayyana karara a saman fuskarta, saboda ganin har lokacin wannan balaraban dandaban bai ce komai ba, illa ma sada kanshi da ƙasa.
Tare da zube hannayen shi a saman ƙirjin shi. Asadullah, magana fa nake yi maka, kayi min shiru. Cewar matan tana kallon shi bayan ta gama jin bayanin Nuriya. Shafo gefen makaronin kan shi yayi tare da yin murmushin gefen baki, yana mai satar kallon Nuriya da ta ɓoye fuskarta bayan Ummi. Sai dai a rashin dace, domin karabta ɗago idanuwanta, shi ma kuma ya ɗago nasa. Nan ƙwayoyin idanuwansu suka sarƙe da na juna. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.